الله الرحمن الرحيم وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke wato inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. A ga masu neman ƙari akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 rabi na yamma. Ga wanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa, za su tuntube mu ta text message, za mu ce su kira bi iznillahi rabbi. A ci gaba da haƙuri da mu, a ci gaba da yi mana uzuri. Muna ƙara ba da haƙuri saboda mu 'yan adam ne, dole ne wata mu saba mu wani, dole ne kuma wata wani ya saba mana, musamman yadda muke mu'amala da mutane kala-kala, jinsi daban-daban, nau'in gari daban-daban, nau'in ƙasa daban-daban. To a riƙa yi mana uzuri, a riƙa yi mana uzuri. Muna roƙonku wato a ya zamanto kullum abin da muke so shine mu gudu tare mu tsira tare. To ina matan suke? Sai su shirya da kyau, su samu abin rubutu domin a gaya musu su rubuta abubuwan da za ki gyara jikinki, abubuwan da zai dawo miki da ƙauna, abubuwan da za ki wato ki burge mai gidanki ta ɓangaren saduwa. Wannan hanya ce ɗaya tilo wadda ke taimaka ma mata matuƙa gaya ta rashin kauce ma hanya, bin bokaye ko bin malaman tsubbu ko bin kaza, a baku abubuwa ku yi ta amfani da shi wanda zai lalata muku jikinku, ya lalata muku gabanku, sannan kuma ya lalata muku imaninku. Akwai hanyoyi da dama wanda za ku iya amfani da su a cikin gidajenku, ko ku je kasuwanni ku siyo, ga sunan masu sauƙi wanda za ku yi amfani da su kuma su taimake ku matuƙa gaya. Wannan shine abin da ya kamata ku riƙe. 'Ya'yan itatuwa da abubuwan da ake gaya mana wanda magabata suka yi amfani da shi suka gyara jikinsu, suka wadatar da mazajensu. Abin da ya kamata mu yi kenan, abin da ya kamata ku yi kenan. Yanzu ga wani haɗi nan da zan baku, ku yi wannan haɗin. Da Allah, idan kika ji wannan haɗin, idan kina da 'ya'ya a gidan aure, ki tura musu wannan bidiyon su ji su haɗa. Idan kina da kishiya, gaya mata ta haɗa, ku gudu tare ku tsira tare. Kina da 'yar uwa, tura mata. Ke malaman makaranta ce ta islamiyya ta mata, faɗa musu. Ke malama ce ta makarantar boko, gaya ma wato 'yan uwanki mata. Ke shahararriya mai ba da magani ce, to ga wani saƙo da Allah ke isar musu. Shadda da atamfa ko leshi, takalma, ɗan kunna da gwal kike siyarwa, kina tara mata, da Allah ki ba su wannan bidiyon su je su haɗa. Abubuwa ne wajen guda huɗu wanda za a haɗa. In dai matsala ce ta ni'imar mace, in dai matsala ce ta ni'ima ta yadda za ki gamsar da mijinki, da Allah ki haɗa waɗannan abubuwa. Da farko zan muku haɗin 11, wanda in kika haɗa wannan shine wanda za ki sha na rana ɗaya. To in kika yi wannan haɗin sai ki sati 3 ko 2 a jere kina yi. Da farko za ki samo gyaɗa, ɗanyen gyaɗa, sai a soya ta, ko kuma in akwai soyayyar sai a same ta gwangwani ɗaya haka, ko kuma a same ta da ɗan dama, sai ki markaɗa ta, a kai inji a markaɗa, sai ki samu wani guri ki zuba ki sa a firij. Markaɗaɗɗiyar gyaɗa, markaɗaɗɗiyar gyaɗa wadda in kin tashi amfani da ita kawai za ki ɗebo cokali 3 ne ake buƙata. Ɗaya kenan. In kika ɗebo soyayyar gyaɗa aka markaɗa ta, wato cokali 3 babba, yake zuba a kofi. Sai ki samu ayaba, nunanniyar ayaba guda 2, sai ki sa a blender. In ba ki da blender, ki jajjaga ta ta zama ruwa, sai ki zuba ta a cikin narkakkiyar gyaɗan nan. Sai ki samu zuma mai kyau, cokali ɗaya babba, sai ki zuba. Ki samu madara ta ruwa kowace iri, Gwangwani ɗaya sai ki zuba, sai ki juya. Ana son ki ɗan sa ta tai sanyi kaɗan, kar ya sanyi da yawa. In kuma kina da ƴar kankara ki ɓalla kaɗan ki jefa a ciki. Idan aka yi sallar magariba, wannan shi za ki fara sha kafin ki ci abinci. Da Allah ki sati 2 kawai na baki kwana 14 kina wannan. Dan Allah mata ku gwada wannan abu huɗu: narkakkiyar gyaɗa, ayaba, zuma, madara. Sai na ji ku. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.